Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan, shirin gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Shiri ne kamar yadda kuka sani da muke kawo muku waɗanda Allah ya taɓa arawa ta dama ko waɗanda suke ma da riƙe da kambun mulki da kuma wasu masu ruwa da tsaki a jihar Zamfara domin tattauna wasu maudu'ai ko batutuwa waɗanda suke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, ranar Alhamis ɗin da ta gabata kotun ɗaukaka ƙara da ke da mazauninta a jihar Sokoto ta ba da hukunci akan shari'ar da wani ɓangare na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, ƙarar da suka ɗaukaka na hukuncin da babbar kotun jihar Zamfara ta yi na rusa shugabancin jam'iyyar APC da ɓangaren Kabiru Marafa da kuma ɓangaren shi Abdulaziz Yari Abubakar. Wannan hukuncin dai ya zo da wasu batutuwa again daga ɓangarorin guda biyu, domin ɓangaren Sanata Kabiru Marafa a iya fahimtar da suka yi mashi wannan hukuncin suna magana cewa ita kotun ta rusa hukuncin ne ya zuwa yanzu a fahimtar su babu sauran shugabanci tsakanin ɓangaren Abdulaziz da ɓangaren Marafa, sai in ɗaya daga cikinsu wani ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli an samu fassara akan hukuncin na babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke Sokoto. Wannan abun dai rikici ne na masana harkar shari'a, kuma muhimmancin sha'anin aikin jarida shine idan aka samu abu mai rikita-rikita a kawo masana domin su walwale ma al'umma gaskiya abin da ake nufi. Kuma manufa wannan shirin namu su yi muku bayani tiryan-tiryan domin ku fahimci yadda tsarin yake da kuma wannan tirka-tirkar da ke tattare ga sha'anin harkar shari'a. Mun samu karɓar bakunci mai baiwa jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar shawara, ko kuma dai abin da ake kira legal advisor na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Barista Bello Umar, kuma tsohon attorney general, tsohon babban lauyan jihar Zamfara, kuma yana a wannan ɗakin. Za mu tattauna tsawon awa ɗaya da shi akan wannan rikita-rikitar ta harkar ja'in ja ta mulki da ake ta yi na jam'iyyar APC tsakanin ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa. Allah ya taimake ka, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kacokam. A barista, ranar Alhamis da ta gabata babbar kotun ɗaukar ƙara da ke da mazauni a jihar Sokoto ta rusa hukunci da babbar kotun jihar Zamfara ta yi na ruguza dukkanin shugabancin jam'iyyar APC ɓangare biyu. Ya zuwa yanzu, kai me ya fahimta ka ga wannan hukuncin, kuma me kake so ka fahimtar da al'ummar jihar Zamfara?
To, kamar yadda ka faɗa,
Na'am.
wanda bai san kan shari'a ba ko bai san me shari'a ba, kuma yake da wata sha'awa ta musamman, so idan al'amari irin wannan ya zo mai, zai ƙoƙari ya kare manufa ta ne.
Na'am.
Amma duk wanda ya san shari'a kuma zai ma kanshi adalci, zai tsaya ya yi nazarin abin da ainihin kotu ta faɗa, ya ba da bayanin shi na tsakani da Allah. Ita babbar kotun ƙoli ta Sokoto, wato Court of Appeal, Ta rusa hukuncin da ainihin High Court Gusau ta yi, a inda ita High Court Gusau ta nuna cewa Babu shugabanci a jam'iyyar APC gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
To kamun a kai ga wannan hukuncin, ai wasu suka sheƙa suka je kotu. Suna neman su ce a ce su adda ainihin mulkin.
Ko kuma nasu zaɓe da suka yi shi a halittacce.
Nasu zaɓe shi a zaɓen halittaccen zaɓe.
Na'am.
A rusa ainihin wanda ake akai. Ba sa musun cewa an yi, amma dai nasu suke son a ce shi a daidai.
Na'am.
Kotu ta zo ta ce gaba ɗaya babu ko guda.
To.
Sosai ba mu ɓangaren ainihin fati ba su ji daɗi ba. M Liman tare da sauran Mahukunta suka yi appeal da ita kanta jam'iyyar APC zuwa babban kotu, babban kotun ƙoli ta Sokoto, wato Court Appeal Sokoto Division.
Mahukunta. Na'am.
Bayan kotun ta saurari kowane ɓangare da jawaban da suka yi da hujjojin da suka bayar, ta kai ƙarshe ta ce ta ainihin soke hukuncin da High Court Gusau ta yi. Sannan dukkan roƙon da ainihin jam'iyyar APC ta yi da M Liman ta tabbatar da su.
To me roƙon?
Yawwa, to dama ainihin abu yake.
Na'am.
Dama da muka je gaban ita Court Appeal, mun nemi ita Court Appeal ta jingina hukuncin da High Court Gusau ta yi na farko kenan.
Na cewa ba shugabanci.
Na cewa ba shugabanci, shi wannan a jingine shi.
Aka jingine.
Ta ce ta yarda ta jingine.
Ta aminta. Na'am.
Muka roƙi kuma ita kotun ba ma wai jingine wa ba, ta soke ainihin ƙarar da aka yi gaban kotun. Don an ce an jingine bai ƙare ba, ta ƙare ba.
Ok.
Ƙarar da ainihin shi mai katako da mutum 140 suka sa a soke ta.
Yana cikin roƙon da kuka yi.
Yana cikin roƙon da muka yi.
Kotu ta aminta?
Kotu ta ce ta yarda ta soke.
Biyu kenan.
Cewa ita kanta ƙarar ba a sawo ta sadda a daidai a sawo ta ba. Saboda haka kamar babu ta ne. Kaji na uku. Sannan muka sake neman ainihin ita Court Appeal Sokoto da cewa muna buƙatar bisa ga ainihin tanade-tanaden constitution na Federal Republic of Nigeria.
Kundin tsarin mulki.
Kundin tsarin mulki. Ta tabbatar da cewa ko da an ka sa wannan ƙarar ta High Court Gusau, to ta zama abin da muke cewa statute bar, doka ta mata ginshiki.
Ta shahita.
Ta shahita, babu ta. Court Appeal ce ta yadda. Kaji uku kenan?
Eh.
Sannan muka nemi ita ainihin Court Appeal da cewa ta tabbatar da cewa hukuncin da Federal High Court Gusau ta yi a shari'a mai lamba FC, FHC stroke GS stroke CS stroke 27 stroke 2018, cewa wannan hukuncin na korar karar da aka yi ta mai katako da mutanen shi 140 a tabbatar da ita.
Na. Ok, kotun war gaba kotu ta da ta kori ƙara.
Ai dama Ta kori karar. Ai ta kori Muka nemi a tabbatar, suka ce sun yarda da wannan.
Kuka nemi a tabbatas. Ha, ta yi ba jayayya kenan to.
Ka ji wannan?
Na.
Sannan muka nemi cewa ita ainihin Court Appeal ta tabbatar da cewa a congress ɗin da aka yi na local government da na state wanda aka yi a nan Zamfara State, wanda M Liman ya zama chairman, muka nemi kotu ta tabbatar da shi a cikin hukuncin ta ce duk ta yarda da su. So ga mai hankali ban san abin da zai dawo ya ce
To kaga mu wanga bayanin duk ba mu ji shi.
Bai yarda da shi ba. In ma ya ce bai yarda ba, ai dama ta ce bai yarda ba, yana da right, it's a constitutional right, sai je appeal Supreme Court. We are ready, sai mu same can a buga ta kuma. Amma dai ga matsayin da ake cikin su, yan Liman shi a chairman na APC Zamfara State da duk sauran Bisa hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta kai ƙarshen wannan magana, ita ta rufe ta.
Bisa hukuncin kotun ɗaukar ƙara. To kenan ma shari'ar da suke kirarin cewa an ce a maintaining status quo a Federal High Court, babu ta mata mutu.
Ai shi yasa ce in mutum ya jahilci abu, yayin da suka shigar da ƙara gaban Federal High Court, sai suka shigo da roƙo suna neman a dakatar da yan Liman da ci gaba da zama chairman sai an gama sauraron ƙara. Ina fatar ka fahimce.
Ƙwarai ku.
Wani ɗan roƙo ne na wucin gadi kama a gama sauran ƙara. Sai ita Federal High Court lokacin kama a dawo muna Abuja, sai ta ce to kamar yadda ka faɗa, a maintain status quo.
Na.
Ga ƙa'idar shari'a, ga wanda ya san shari'a, idan kana riƙe da abu na yi ƙara, sai nin nemi kotu da cewa abun nan da hake riƙe da shi a ce ka aje shi, kakka amfani da shi sai an gama sauran ƙara. Kaga wani roƙo ne na kawo
cikin shari'a.
Bayan Da shari'a, ina son a juya wani abu wanda ko da na taho kotu already yana ga hannunka. To kotu sai ta ce okay, a tsaya yadda ake. Ka ci gaba da riƙewa, a ci gaba da shari'a. In an gama, wanda shari'a ta ba sai a bashi. Don baka zuwa kamun ka zo kotu ka ce kotu ma hukunci kan abin da baka riga ka zo kotu akan shi ba. Duk wanda ya san shari'a ya san haka. Ku tambayi lauyoyi ku jiya. Idan kai kana cikin wuri, gona misali, sai an ka ce ok, ƙaramar kotu ta karɓe gonar, ta ba abokin jayayyarka, kuma shi ya yi ƙararka, kuma ko da ya ƙararka kana riƙe da gona. Sai kai appeal ka je ga kotu ta gaba, sai ce ok, a tsaya yadda ake kamun a zo kotu.
Don haka gona na gare ka.
Gona na gare ka.
Shi kuma an ce ka bashi.
Yawwa, ya zo ya ci gaba da jayayya sai an gama saurare. As simple as that, ba bai da wani bambanci.
To yanzu a barista, yanzu idan aka ce ka auna hukuncin da babbar kotun ƙara ta jihar Zamfara ta yi, da ina kake ganin an samu saɓanin ra'ayi? Shi a ina kake ganin alƙalin kotun ita ta Zamfara ya kasa tsaya maybe ya yi ma abun bibiya, wanda ya sa gaba ɗai roƙon da kuka gabatar babu guda wanda aka ce ba yarda da shi ba?
Inda kuskure ya shigo, duk ɗan adam yana da nashi 'yan matsaloli na rayuwa.
Na. Na.
Kuma kowa fahimta ta daban. Sannan da yawa kakan yi abu hankalinka bai zo ga wasu abubuwa sai bayan ka ƙarasa shi.
Na.
Ga ƙa'ida ta shari'a irin wannan, saboda harka ce ta siyasa, pre election matters muke ce musu.
Ƙwarai ko.
Matsaloli ne waɗanda aka yin su kamun a zo zaɓe, wanda yake dukkan hukunce-hukuncen su dokokin zaɓe ke gudanar da ke kula da su. Therefore idan aka yi abu, yana da lokacin da ake zuwa ka sa ƙara. Idan ka bari lokacin nan ya wuce, ko ka zo bai kamata a saurare ka ba. So idan kai la'akari da wannan ƙara da suka shigar ta baya, sun shigar da ita bayan an congress da kusan shekara ɗaya da wasu watanni.
Na. Sannan suka shigar da ƙara.
Sannan suka shigar da ƙara, wanda yake suna akwai ƙa'ida. Idan aka yi congress, idan baka yarda ba, constitution ya baka dama na party, akwai abin da muke cewa appeal committee, ka je ka kai ƙara gaban su. Su kuma suna da lokacin da aka ba su su duba su gani an ma adalci ko ba a yi ba.
Na.
Idan aka yi wannan bai ma ba, kana zuwa gaba ka je ga National Working Committee ko zuwa ga executive body. Idan ba su yi ma ba, dan ka je kotu. In ma duk baka kula da su ba, zuwa kotun yana da limit cikin 'yan lokutan da a daidai ka tafi. In ka bari lokutan nan suka wuce, to ko ka je aikin banza ne za a yi.
Na.
Bai kamata kotu saurare ka ba.
A kashe kuɗi a ɓata lokaci.
A ɓata lokaci. Kusan abin da su ainihin wancan ɓangare masu claiming cewa su a mutanen su a shugabannin APC na ƙwarai, shi a babban kuskuren da sun kai tun.
Na. Na. To Allah ya taimake ka, yanzu kamar yadda su suke ikirari cewa ɓangaren jam'iyyar APC, ɓangaren Lawal M Liman, ba su da hurumi na ci gaba da tahiyar da sha'anin harkar jam'iyya bisa ga laɓewa da suka yi na magana fassara ita wannan status quo ɗin. Yanzu ga zaɓen Bakura a tahi, su suna ikirarin suna da ɗan takara kuma wanda uwar jam'iyya ta ƙasa ta tantance shi. M Liman ɓangaren shi sun tsaye da ɗan takara Bello ɗan Kande Gamji. Shi muka ga ciyaman na kwamiti da aka tura daga Abuja, Ahmad Kareto, ya faɗa cewa bisa yarjejeniya da sauran 'yan takara shi ɗan takara. Yanzu idan suka ƙi jayewa suka ce za su shiga takara cikin waggar rigimar da ake kuga ku da ɗan takara, shi mi amma kuma APC?
Ai abin sauƙi gare shi.
Na.
INEC ai ba hauka suke ba. Dan ɗan takara ba shi zai kai kan shi INEC ba.
Uwar jam'iyya za ta kai shi.
Yawwa. Therefore su uwar jam'iyya sun san wanda za su kai INEC, kuma da shi INEC za ta yi hulɗa.
To idan su suka yi yunkurin kaiwa, don suna a wurin suna magana cewa
Don ka yi yunƙurin abu ai sai in ka kai. Na yunƙurin zan tashi sai na tashi.
Eh, kamar ya faɗa nan cewa su ma za su kai duk kuma.
Su je su kai, wa zai saurare su? In sun kai ba sai uwar jam'iyya ta zaɓa ta karɓa ba?
Ok.
Ai haƙƙi ne na uwar jam'iyya. In ma ka je, to kana son kai jayayya da su uwar jam'iyya ne. Saboda ga abin da sun ka ce a yi, kai ka nuna kai ka isa wa kanka. Kaga ba biyayya kenan.
Babu. So yanzu ranka daɗe, idan suka ce za su tafi kotun ɗaukaka ƙara, kana ganin a shari'ance zaman ka lauya, ba don kana ɗaya daga cikin ɓangaren ba, suna da ground na tunkara kotun ƙoli?
To Lauya ba a cewa bai da abin da zai ci misali. Sai dai ya zama ko mai amfani ko mara amfani.
Cikin biyu.
Cikin biyu. Amma dai ina tabbata ma a iya sani na dai na shari'a na shekara kusan 30 kenan bana, ban sa ran hukuncin nan da ƙaramar da court appeal ta yi akwai wata kotu ta gaba da za ta iya canza shi.
Yana da wahala.
Yana da wuya. Ai da issues ɗin da clear, a kai tsaye suke, ga hili suke, ba abu ne ɓoyayye ba. Shi kai ne lauyan da ya kai musu case ɗin, sai dai in bai gaya musu gaskiya ba. Ko da ya kai case ɗin, shi ya sani in his mind cewa abin da yake ba daidai yake shi. Amma tunda an ce ya kuma har hanya ta cin abinci, ba za ka hana shi.
Ito amma Allah taimake ka, ya yi lauya ya san bai da case mai ke kuma yi shi.
Of course, ya danganta.
Ok, ina nufin akwai masu yin haka.
Ya danganta. Yana ganin kila yana ganin shi ga hujjojin da an ka bashi, kila in ya ce zai ci nasara. Don abin da na ganin ma ido na, ƙoƙarin da ya ta yi shine cewa ai ba mu kawo shari'ar da aka yi ƙasa cikin lokacin, saboda haka a kore mu.
A can kotun ɗaukaka ƙara.
Yawa, shi ya ta maimaitawa wa court appeal cewa ta kori case ɗin. Kada a je into merit, kada a je cikin case ɗin a duba.
Cikin case ɗin tun
Kada a duba lahiya ko rashin lahiyar shari'a.
Daga technical abu kawai.
Yawa, a kore ta.
Kotu ta ƙi.
A to ai ba su ma saurari shi ba akan wannan. Saboda mu mun san sadda muka kai record na cikin lokacin muka kai shi.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga karo na biyu, kashi na biyu na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin tsohon babban lauyan jihar Zamfara, Barista Bello Umar. Tattaunawa da muke yi akan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara da ke da mazauni a Sokoto akan rikicin shugabancin jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers Online TV. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
So Allah taimake ka, wani ya kamata a ce uwar jam'iyya ta yi game da rikicin nan na jihar Zamfara? Abun nan ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Ana tunanin kila wagga hasarar da aka yi ta 2019 ya isa ya zama ma kowane ɓangare darasi. To yanzu gashi by election, amma rikicin ga yana so ya sake dawowa. Shin me ya kamata uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi?
Abin da ya kamata ita ainihin uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi, kusan in ce ta yi, sai dai halayya ta mu irin ta ɗan adam da son jayayya. Idan zan iya tunawa, taron da aka yi na ƙarshe kamun a wargaza ainihin shugabancin Adams Oshiomhole, wanda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta.
Adamu Oshiomhole.
An ba da ita NEC, ainihin uwar jam'iyya ta ƙasa, Ta ba da umarni wa dukkan jihohi Cewa duk wani ɗan jam'iyya na ƙwarai, duk wani ɗan jam'iyya wanda adda jayayya ko mai shirin zuwa su kotu ko wanda ya je kotu, ya je ya jaye ƙaran shi.
Ta ƙasa. Wanda ke da niyya kai.
Wanda ya je niyya da wanda ya ma je, su je su jaye ƙararsu domin a samu a yi sulhi tsakanin 'yan jam'iyya a tafi tare. Wannan umarni an raba shi, an ba kowace jiha, kuma an sanar da duk wani wanda adda jayayya, an sanar da shi. Waɗanda na yi biyayya sun jaye shari'unsu kuma sun shirya wasu tsakaninsu, suna nan suna ta yadda al'amuransu. Amma munan Zamfara muka samu matsala, ko da aka ba da umarnin nan akwai shari'u a gaban kotu. Su da ke da jayayya, tunda kai da baka kai kawo ka an kai kotu baka jaye ƙara.
Aka jaye ƙara.
Su da ke da jayayya muka ta dibin cewa za su zo su jaye, sai suka yi fatali da wancan umarni da ainihin uwar jam'iyyar ta bayar, suka ci gaba da shari'a. Wannan shi jawo cewa ita uwar jam'iyyar ta ba da umarnin cewa ya kamata a ɗauki mataki na ladabtarwa ga duk wani wanda ya saɓa ma wannan umarni. Idan za ka iya tunawa, aka yi disciplinary committee, kwamitin ladabtarwa ya ba da shawara wa party at the state level, su kuma party state level suka zanna, executive sun suka yi adopting wannan ainihin shawarwari da aka ba su, tura ma ita uwar jam'iyya. To ita muke sauraron ita kuma mu ji.
Amma nan ɗakin ɗaya daga cikin jami'in watsa labaran su ya ce su suna da takardar da aka turo musu daga uwar jam'iyya ta ƙasa cewa wannan takardar da Emily mai wanda ya tassa kwamitin Abdullahi Ja'o, to wannan takardar ta bugi ce, kuma ya ƙara jaddada wannan.
In wannan na ita uwar jam'iyya za ta fito ta gaya ma duniya cewa ta aiko ba. Sannan kuma abin da aka yi a NEC, a taron jam'iyyar na ƙasa da aka yi na masu ruwa da tsaki wanda shi Buhari ya jagoranta, ai 'yan jarida sun ɗauka. Ba abu ne wanda aka yi ɓoye ba. Umarni ne aka bayar na wurin ana umarnin nan da aka bayar shi ne aka sanar da jihohi a rubuce. To yana nan ba a yi wancan zaman ba kenan, umarnin ba a ba da shi.
A na disciplinary committee yake magana, na kwamitin da
Ai na aka ba da umarnin a je a kai ma disciplinary committee, su da haƙƙi ne na jiha, ba na ainihin national. Haƙƙi ne na jiha ta
Kamar yadda aka yi case ɗin Oshiomhole, kaga sai da aka koma mazaɓar
Sai da aka koma mazaɓar shi. Haƙƙi ne a dawo jiha, ita za ta tana da committee na disciplinary committee kowace jiha. Saboda constitutional abun nan provision ne. Akwai seven man committee da ake yi na disciplinary committee wanda in matsaloli irin waɗannan suka taso Sai a turo musu rubuce, su zanna su duba su gani a adalci, su ba da shawara.
sai su bincika.
Ba hukunci suke ba. Shawara za su bayar. Idan suka ba da shawara, su uwayen jam'iyya na jiha To su kuma su adda haƙƙin su zanna su matakin da sun ka ga ya dace bisa ga shawarar da aka ba su, kuma ba za su zartar ba sai sun sanar da uwar jam'iyya ta ƙasa baki ɗaya.
Na jiha. Sai ga matsayin da sun
Wanda yake na ganin sanadi haka duk aka bi waɗannan ƙa'idodi na constitution ɗin ita party aka aika ma ainihin uwar jam'iyya, wanda ita muke sauran mu za ta ce a kai.
To wai yanzu yallaɓai, idan uwar jam'iyya bata ce komai ba, to haka za a ci gaba da rikicin
A ba wai ba za ta, ai ba a zauna ba ne. Ai idan kana bibiyar su saboda
Rikicin nan da kuma zaɓukan da aka yi.
Zaɓukan da ake ta yi na gwamnoni da sauransu, hankalin suna can. Amma muna sa ran tunda abubuwan sun lafa, ba da daɗewa ba za a yi zama, kuma a yi zaman za su gaya ma duniya abin da suka
To wai korar su an mahita ko sulhu da su?
Awal ya danganta.
Tunda an ce ku a nan matakin jiha kun ba da shawara na cewa a kore su a jam'iyya.
Ai ya danganta, ai ko ka ce ka kori mutum, ai jam'iyya mutane take amfani da su. Yau ɗan da an naka ne amma ya kangare, radda ya zo ce ya tuba ya gyara, za ka bar shi ya dawo cikin gida. Ai mutane ake ba da, ba korarsu ake son yi. Amma dai abin da ake so a gyara. Ina ganin idan sun ka fahimci kurakuransu, ba mamaki za su dawo kuma za a yi tafiya tare da su.
A ina ji a hirar da muka da shi Bello Baki a Somarado a nan ɗakin, ya faɗa cewa duk matakan da aka bi na a nemi a yi sulhu, sun rubuta ɗaya, sun rubuta biyu, sun rubuta uku, kuma duk inda aka sa wani kwamiti na sulhu suna zuwa. Amma ku ga dukkan alamu, saboda wani mataki da kuke gani kun taka, ko kuma shi tsohon gwamna in specific, ba ku shirya ma a yi sulhun jihar Zamfara a APC a jihar Zamfara ba. Don haka su tunda sun fahimci ku ba ku shirya ma sulhun ba, so sun yi son a tahiyar da kuke so. Ni a gaske wannan zargi na cewa sun neme ku sulhu, ku kun ka yadda.
To idan ma ya wannan maganar misali, kuma a cikin firar da kuka yi na saurare shi.
Kwarai ku.
Ya ce su su nemi Abdulaziz ba za su yi ba.
Kuma daga baya in ka lura da ƙarshe kuma ya ce sun rubuta.
Ai rubuta daban. Ai Ainihin ba rubuta ba, kwamiti sa an kai kamar da ka faɗa. Su nemi mutanen nan su zo a zauna. Dan siyasa yau duk wanda ya ce yana yi da kai, Alhaji, kana son shi.
A ƙwarai ko, mutane ake ne.
So duk wanda ya ce yana son ya tafi da kai, za ka tafi da shi. Amma abin da ake so, ka yi biyayya. In ga biyayya, an ka bi ka'idodi na kunna komai yana da ka'ida, ba abin da zai buwaya. In ma ka ce misali mun neme ka kaƙi, ai akwai manya na sama. Idan ka je wurin uwar jam'iyya, ni ina son in sulhi da wani, amma ina son sai kun shigo ciki da ku da wani da wani, a zo a zauna, sannan mu zauna tare. So haka ba ka ganin cewa kamar ko za a takura ma, ko za a tilasta ma, ko za a ma wani abu wanda ba a ma adalci ba. Kuma a shirye suke don mutane suke nema. Abu harkar duniya ce, ba mai son a ce ya rasa nashi.
To amma Barista Bello Umar, me yasa kai tunda kana da kusanci ga tsohon gwamnan nan, me yasa ba ku ƙoƙarin ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yi sulhun matsalar nan ta APC? Saboda mi ba mai son wahalar banza, ana ta wahala a janan wa'annan su ja. In ka lura dai jam'iyyar nan ita ke hasara.
Ina tabbata ma shi Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, a koyaushe shirye yake ga kowane, da wanda ɗan jam'iyya da wanda ba ɗan jam'iyya ba, wanda ya ce yana son ya yi wannan tafiya. Duk wani goyon baya da ya kamata ya bayar, ni na imani da Allah a shirye yake ba da wannan goyon baya.
Na'am.
Babu wani, ai wasu sun dawo. Ai da Jaji ba tare ake ba.
Ƙwarai ko, irin Aminu Jaji ga Ibrahim Shehu shi ma.
Ibrahim Shehu ba tare ake ba. Duk daga baya suka dawo. Wajen su biyar ko su shida.
In ce masu Dauda ana nan ana ta dai tattaunawa.
To duk ana tattaunawa. So ashe kaga ba abin da zai buwaya kenan.
Gaskiya.
Idan dai ba mutum shi ya yi babba da kanshi ba.
To yanzu me makomar wannan zaɓen da za ku shiga na Bakura?
Zaɓe ba mu da haufi akan wannan zaɓe, babu wani rikici.
Da wanga rikita rikita da ake yi.
Muna tabbata ma muna sa ran 100% in Allah ya so, bisa ga abubuwan da ke bayyana. In Allah ya so ya da mu za mu ci zaɓen Bakura.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Karo na ƙarshe za mu ji kiran da shi barista ya kamata ya magoya bayan jam'iyyar APC, musamman zaɓen da ke tinkarowa na cike gurbi da za a yi na ɗan majalisar jiha a mazaɓar Bakura. Shirin mu ne na tiren-tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma muna karɓar bakuncin barista Bello Umar, tsohon babban lauya na jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki.
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki, birni da karkara za ku
Online. Ku gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawa karo na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin tiren-tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma muna tattaunawa kan matsalar rikicin shugabancin jam'iyyar APC da ake yi a jihar Zamfara. Barista, akwai rahotanni da ake samu na cewa Zaɓen nan na Bakura akwai yiwuwar zai zo da rikici, ba ma matsalar taku ta cikin gida ba kawai, siyasar ga alamu za ta yi zafi.
Na'am.
Kamar kwanton ɓaunar da aka gwamnati ta yi, ana jiran ku ku yadda naku koben ne a ga tsawon shi. Me ya kiran ka ga al'umma, musamman waɗanda suka fito daga mazaɓar Bakura?
Alhamdulillah, kamar dai yadda kowa ya sani, 'ya'yan jam'iyyar APC masu biyayya ne ga doka, kuma muna iya mu na ƙara lurar da su cewa a tsaya a bi dokan nan. Amma a bi doka ba shine wai mu yi zanne ba a yi muna cin kashi a huska.
Gaskiya.
Magana ta gaskiya. Amma duk abin da doka ta tanada, a shirye muke mu bi shi. Mu ga cewa an yi zaɓen nan cikin limana, wanda Allah ya ba a bashi.
So kuma su magoya baya fa, ka san baka rasa baka Mai goyon bayan ɗan takara baka irin wannan ƙarfin gwiwar, musamman ga harkar siyasa.
Eh, magoya baya.
So kuma nan ne ake laɓewa, zaka ga ana ta samun matsaloli, ka ji an ce su wani su suka haddasa kaza, su wani su. Wani matakai dai kuka ɗauka generally na ganin cewa an kandaya magoya baya wajen hana tada zaune tsaye ga zaɓen nan? Kar ku manta jam'iyyar adawa kuke.
Ina tabbata ma tun daga ainihin runhuna har zuwa mazaɓu muna da committees na dattibai masu kula da waɗannan abubuwa, masu ganin cewa duk abin da za a an yi shi bisa ga ƙa'ida. Sannan duk wani wanda zai kawo wani tangarɗa, za a yi ƙoƙari a tankwasa shi. Ɗan jam'iyya ne, ba zai ba jam'iyya ba.
Ƙwarai ku.
Ba hitina muke so ba, ba mu buƙatar ta, kuma ba za mu yi ta ba. Zaɓe mun ka tunkara, shi muka buƙata, shi za mu yi, nasara muke so, kuma muna roƙon za mu same ta daga Ubangiji.
To. Masu kallon mu, a nan za mu je akala wannan tattaunawa da muka yi da Barista Bello Umar. A madadin barista da ya samu dama ya halarci wannan shirin, muna godiya. Da ni kuma da na gabatar da wannan shirin, Anas Sani Anka, nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder